Gaskiya akwai matsala, Fatima.
Kin ga wannan? Sai mu yi amfani da shi a dinner. Wannan kuma Mother's Day. Amma na ce mishi ya ƙaro guda biyu saboda kala ɗaya ya kawo.
Gaskiya amma sun yi kyau. Za mu haska a wajen bikin nan.
Amma kin san wani abin da yake damuna?
Na san ba zai wuce kici za ki aure ki wannan ba.
Na so a ce lokaci ɗaya za mu yi aure. Kai hatta haihuwa ma idan da ina da iko mu haihu tare. Yaran mu su taso kamar yadda mu ma muka taso.
Don Allah kar ki sa ni kuka, Zahra. Ai haka aure yake, kamar mutuwa. Ni ba yanzu Allah ya tsara nawa auren ba.
Amma kin san abun nan daban haushi, ka haifi ɗa kamar wannan a ce kullum kana kallonta a gidan, dole hankali na ya tashi. Kuma ita ba a bar in sanya a kasuwa mai saye ya zo ya taya ba.
To ai ba wai babu mijin ba ne baki ɗaya, Alhaji. Ba fa kowane irin miji ba ne za a kawo, sai fa wanda ya dace.
Au, oh, kuna jiran wanda ya dace ne? Shikenan, to ku ci gaba da jiran wanda ya dace.
Wallahi har ta fara fita a raina. Kuma hankalina ya fara komawa kan kawar. Saboda ita ta zo min da abubuwan da nake buƙata a gurin 'ya mace.
Kana nufin siffa?
Haba, wa yake maganar siffa? To a siffofin nata ma dai ta zo min yadda nake so. Amma ni abin da ya fi damuna shine hali. Wallahi idan Zahra tana yi magana ko har ba na so ta rufe bakinta. Ita ko Fatima maganganunta babu daɗi. Ga gadara da nuna isa. Ita ko Zahra bata ɗauki kanta komai ba. Sai ma kaje da take so ta zauna da mijin da za ta aura.
To ai an riga an gama. Ka dai riga ka ɗaura banka. Ka dai san baka isa ka haɗa Fatima da Zara ba. Domin kusan sirri tsakaninka da Fatima ya riga ya nisa. Sai dai kawai in za ka min jagora.
Ta Allah da yawan baki. Ai ba za ta taɓa son ka ba wallahi. Saboda a cikin lissafin ta babu mutum irin ka.
Allah.
Kai ni barin je in ɗan samu abin sha da Allah. Dan zaga nan baya.
Yana da kyau. Na san dai baka da wani gurin zuwa dai banda wajen Fatima.
Ƙwarai kuwa.
Amma na ji a jikina kamar wata ƙarar ka kawo. Ya kamata ka sani wannan kotun ba za ta maka adalci ba, saboda tamkar ƙaran alkalin ka kawo.
Ba ƙara na kawo ba. Na zo da wasu 'yan tambayoyi ne.
To bismillah, ina jin ka. Amma wannan murmushin da kake yi gaskiya ya kamata ka kai shi inda ya dace, saboda wannan ba irin nawa ba ne.
Me yasa har yanzu baki fitar da mijin aure ba?
Saboda mijin da nake so yana da matuƙar tsada. Irin rikon da na yi masa tanadi. Bai kamata kowane namiji ne zai samu wannan damar ba. Ya kamata wannan tanadin ya zama na mutum na gaske.
Su faɗa min irin zaɓinki.
Ina son mutumin da ba zai taɓa gajiya da ni ba, kamar yadda ni ma ba zan taɓa gajiya da shi ba. Duk da dai na san zan yi ƙoƙari kullum na zama a cikin zuciyarsa. Ina son mutum mai haƙuri, duk da dai na san ba lallai ba ne ya yi amfani da haƙurinsa a wajena ba. Sannan kuma ina son mutum mai tsafta, mai yawan sa turare. Ina son mutumin da kullum zai ta gaya min maganganu masu daɗi, kamar yadda ni ma na tanada masa daɗaɗɗen kalamai. Ina son mutum mai yawan wasa da dariya. Tunda da zarar na yi aure, ba ni da wani abokin wasa sai shi. Sannan kuma ina son mutumin da kullum ina cikin zuciyarsa. Duk da dai na san na tanada masa abubuwan da ba zai sa ya manta da ni ba. Sannan kuma ina son mutumin da iyayensa suke raye. Saboda da zarar na yi nisa da nawa, na sami iyayen da zan kyautatawa na samu lada. Bayan ladan da zan samu a wajen mijina. Wannan kaɗan kenan daga ciki.
Amma sai gashi kash, ƙaddara ta zo min da Fatima.
Lallai kam, gaskiya ne, dukkan rayuwa ta ginu ne akan ƙaddara. Amma ƙaddarar da ta haɗa ka da Fatima, ƙaddara ce mai kyau, saboda halin ƙawata mai kyau ne.
A'a Zara, Fatima ba ta da kashi 40 a cikin 100 na irin halayen matan da nake so na aura.
To, wani irin halaye ne haka?
Ga suna tattare da ke Zara. Kin zo da kashi 99.9 na dukkanin abubuwan da nake nema a wurin 'ya mace. Sai kuma Allah bai yi za mu fara haɗuwa da ke ba. Sai ya haɗa ni da ƙawarki. Sannan maimakon ta koyi halayya irin naki ko kuma ta ara don a tafi tare, sai ta kafe akan halayya irin nata. Wanda kowane irin namiji mai son zaman aure na dindindin zai shiga damuwa kuma ya ji tana neman fita a cikin zuciyarsa.
A'a, babu mafita wallahi sai haƙuri. Fatima ce matarka, kawai ka yi ƙoƙari ka koya mata duk irin abubuwan da kake so.
Hali baya canzawa Zara, saboda duk abin da za a koya da ƙarfi don a burge mutum ko kuma a ci jarabawa to baya ɗorewa saboda bai kai zuciya ba. Kawai don Allah ki faɗa min wata mafitar Zara.
Zan tafi. Na ji kamar zuciyata tana bugawa.
Dole ta buga ai, saboda tana tare da abin da take so.
Ban fahimce ka ba.
Duk wani buri da yake da shi a zuciyarki, da duk wata rayuwa da kika tsara, da kuma halayen da kike mafarkin mijinki ya kasance da shi, duka ina tattare da shi Zara. Ni ma dukkanin abin da nake buƙata a wurin wata 'ya mace, ke ma kina da su. Wataƙila ba mu sani ba an halicce mu ne domin mu kasance da juna. Ta yiwu karin maganan nan na matar mutum kabarinsa yana kafa misali a kanmu ne.
Ka yi haƙuri ka tafi. Ka tafi don Allah ka ƙyale ni. Ina son zuciyata ta samu natsuwa. Ko ka manta abin da ke tsakanina da Fatima ne?
Kin fi kusanci da zuciyarki a kanta Zara, saboda zuciyarki a gangan jikinki take. Kada ki bari zuciyarki ta fashi saboda kin hana ta abin da take so. Kina so na, ina son ki. Kamata yi mu zauna mu kulla hanyoyin da za mu mallaki junanmu, ba wai mu tsaya muna wannan abin. Babu gudu babu ja da baya. Ba zan taɓa auren abin da hankalina bai kwanta da shi ba. Zuciyata ta fi kiran sunan ki Zara.
Rayuwar aure rayuwa ce ta har abada. Dole na gina wa rayuwata da abin da take so. Kai nake so Nura. Na jima ina yaƙin neman ka. Lokaci ya yi. Ka zo da kanka. Ka kawo min kanka. Kuma ba zan bar ka ba.
Kamun wani abin da ya ban mamaki. Jiya ka ce za ka zo, ba ka zo ba. Yau ka sake cewa za ka zo da yamma. Ba ka tashi zuwa ba sai da daddaren nan. Ni kuma ban san ka da magana biyu ba, sai gashi ka yi har uku.
I'm sorry. Kin san wani lokaci ya kamata mutum ya ɗan canza
Ko kuma ki ga ya saba alƙawari.
Shikenan. Na karɓo sample ɗin cards ɗin nan, zan zaɓi wanda nake so a buga mana. Bari in je in kawo ma.
No, zauna kawai.
Why?
Akwai wani ɗan issue ne da yake so ya saka nan daga maganar auren nan. The further notice. Amma ki bari sai nan da next week zan faɗa miki dalili. To, ni zan tafi. Dan wallahi a gajiye na zo, bacci nake ji.
Nura, lafiya kuwa? Ni baka taɓa min haka ba. Bacci fa ka ce kana ji.
Ai na tare ki ne da wuri. Saboda kullum ke kike fara faɗa. Ni kuma duk sanda kika faɗa, raina ɓaci yake yi. Shi yasa na zaɓi in fara faɗa yanzu saboda mu samu sauƙi. Sai kika ji abin babu daɗi ko?
Sai da safe.
Sai da safe, ki gaya wa mama na tafi.
Taɓa ganin irin wannan canjin a wajensa ba. Ban san me ke faruwa ba. Abin ya ban mamaki. Ba mu taɓa muna zaune ba, muna cikin hira ya ce min shi ya gaji zai tafi. Kuma babban abin mamaki ma'anan gurin shi ne matsar da maganan aurenmu da ya yi gaba. Bayan ya fi kowa damuwa akan wannan auren. Wallahi na matuƙar tsorata. Saboda ina tunanin akwai wata matsala. Shi yasa na kira ki. Saboda ke ce mutum na farko da ke fara sanin farin ciki na da kuma damuwata.
Haka ne. Gaskiya ni ma abin ya bani mamaki. Nura ba haka yake ba. Kuma bana tsammanin abin da kika faɗa a wajensa.
Yanzu me kike tunanin za mu yi?
Bai kamata ki yanke hukunci tun yanzu ba. Ki bari mu ga idan ya kuma dawowa, mu ga da wata fuskar zai zo.
Ina son sani wallahi. Wallahi ina matuƙar son Nura. Shi yasa abin ya dame ni da wuri haka.
Ki haƙuri, Fatima. In Allah ya yarda Nura naki ne har abada. Yanzu na abin da za mu yi shi ne mu jira idan ya kuma zuwa miki da wannan yanayin, sai ni da ke mu tafi tare mu ji abin da yake faruwa. Ki haƙuri, kin ji? Tun ganinka na farko da na yi Nura, son ka yake ta farautar zuciyata. Na yi ƙoƙarin na yi wa zuciyata garkuwa da haƙuri da kau da kai, amma duk abin ya ci tura. Nura, wallahi ina son ka. Na fi Fatima son ka. Fatima ba ta maka rabin son da nake maka.
Na yarda kuma na sani. Saboda Fatima ba ta faɗa min cewa tana sona ba, kamar yadda ke kike faɗa min yanzu.
Ni ma ba yin kaina ba ne ba. Zuciyata ce take tunkuɗo maganganun da ƙarfi. Wallahi son ka yayi matuƙar galabaitar da ni. Amma kai cona, bakin alkalami ya riga ya bushe.
Kada ki yarda da haka, Zara. Rayuwar taki ce, zuciyar ma taki ce. Idan har baki samar da zuciyarki abin da take so ba, to ke ce za ki kasance cikin damuwa. Da haka ki yarda da ni mu mallaki juna. Ki rabu da maganar mutane kawai. Duk maganganun da mutane su yi zai wuce lokaci kankani.
To yanzu ya za mu fito ma wannan al'amari?
Ta ɓangare na babu wata damuwa. Zan yi ƙoƙari in ga na rabu da Fatima a ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai dai ban san irin karɓar da zaki min idan na waiwayo gare ki ba.
Da hannu bibbiyu. Mahaifina ma a guje zai karɓe ka.
Saboda daman ya daɗe yana son ya ga na yi aure. Amma don Allah idan ina neman alfarma a wurinka idan za ka amince. Ina son kar kowa ya san kai zan aura. Sai ranar ɗaurin auren ko kuma bayan an ɗaura.
Kina nufin har Fatima?
Ƙwarai kuwa har Fatima. Saboda so nake a yi auren daga yanzu zuwa wata guda.
To an gama. Ko daga yanzu zuwa sati guda kika ce.
To shi kenan gobe ka tura mutane wajen mahaifina a tambayo maka aurena. Zan faɗa masa ina da yakinin ba zai yi sawo biyu ba. A goben za su amince. Amma kai ma ina son ka yi ƙoƙari ka yi duk wani abin da ya kamata. A saka rana a sati guda. Ya na iya da kaina. Wallahi Nura ina son ka. Ina matuƙar son ka.
Ni ma ina son ki. Ina matuƙar son ki.
Wace irin magana ce wannan Nura? Wani irin mummunan labari ka zo da shi?
Lura na da irin yadda kike nuna min. Babu wata alama da yake nuna cewa kina so na. Irin son da nake son matar da zan aura ta kasance. Shi yasa nake ganin kawai abin da yafi shine mu haƙura da juna. Wala Allah zaki iya samun namijin da yafi dacewa da ke. Ni ma in je can in samu matar da take so na kamar yadda nake so a so ni.
Wallahi ina son ka. Bai zama lallai sai na fito na furta cewa ina son ka ba, amma da ina da ikon buɗe ma zuciyata, zaka ga babu komai a ciki banda son ka.
Na kasa yadda da irin son da kike nuna min. Na kasa yadda da ke Fatima. Hankalina ba zai taɓa kwanciya da irin son da kike nuna min ba. Son da kike gajiya da zance da ni ko da a waya ne. Son da ba kya iya furta min ko kuma ki nuna alama yadda jikina zai gaya min shine so?
Yanzu daga ina maganganun nan suke fitowa? Ina suka dosa?
Sun doshi hanyar rabuwa. Na rushe maganan aure na tsakanin da ke. Ki faɗa wa iyayenki cewa na haƙura. Ba zan iya zaman aure da ke ba.
Nura, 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 Nura dan Allah. Nura, Nura, Nura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nura. Na shiga uku.
Hello? Hello?
Dan Allah ki zo. Nura.
Me Nura ya miki?
Ki zo ki taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri kin ji?
Zara. Ya rabu da ni Zara. Ya ce ba zai dawo ba. Wai ba zai aure ni ba. Ni kuma ban san laifin da na yi masa ba. Na faɗa masa ina son sa amma ya ƙi yadda. Babu komai a zuciyata sai shi.
Na faɗa miki yana kuka akan wani ɗa namiji. Tunda ya ce baya ya je nemi duk wacce yake so. Ke ma Allah haɗa ki da rabanki. Ta yiwu ma aurensa ba alheri ba ne a gare ki.
Haba, haba umma. Ya rasa lokacin da zai fito mana da asalin halinsa sai yanzu da ake dab da ɗaura aurensu? Haba umma, wannan wace irin yaudara ce? Ki yi haƙuri Fatima, zan je in same shi, in ji dalilin da ya sa ya aikata hakan a kanmu.
Na faɗa muku rabu da shi ku ƙyale shi kawai Zara.
Umma kin san yadda so yake, zai iya ja mata wani ciwon. Ya kamata mu ji abin da ya sa ya aikata hakan. Idan ganin damansa ne kuma ya cije akan hakan, sai mu haƙura. Mu kuma mata fatan abin da ya fi alkhairi.
Na faɗa muku rabu da shi ku ƙyale shi kawai.
Ita ma Allah ya haɗa ta da rabanta mafi alkhairi.
Na tausaya mata wallahi, sai na ji kamar na fasa aurenka.
Tabdija, ai ko da kin kashe ni.
Kawai dai saboda na san idan na rabu da kai zan fita shiga damuwa ne, kamar yadda na faɗa maka a baya. Sanda nake maka ya fi sanda Fatima take maka.
Kamar yadda ni ma san da nake yi miki, ya ninka san da nake yi wa Fatima. Kin ga kenan mun fi dacewa da juna. Wakilai na sun dawo sun ce iyayenki sun amince. Kin ga babu abin da ya rage tsakana da ke yanzu illa kawai mu zauna mu fara shirye-shiryen biki.
To, kai me ka ce musu akan Fatima har suka tambaye maka wani auren?
Very simple. Ce musu na yi mun samu matsala da ita kuma ta nuna cewa ba ta yi. Ni ma na ce ba na yi. Kenan kowa ya kama gabansa.
To wallahi ka mata karya kenan saboda ita har yanzu tana yin ka.
Yadda take yi min yana nuna cewa ba ta yi na a wajena. Ke kuma yadda kike yi min sai na tabbatar da cewa kina yi na kamar yadda nake so a yi ni. Gashi kin ce kina so na kowane lokaci? Allah ya nuna mana lokaci.
Ai Hajjaju, ina cike da farin ciki. Kin ga in Allah ya sunan da wata guda Zara tana ɗakinta. Ai ba ƙanƙanan daɗi na ji ba. Ai kin san babu yadda za a ce magidanci ya aje ya kamar Zara cikin gidan shi tana yawo. Dole hankalinsa ya tashi. A ni wallahi na ji daɗi ƙwarai aina.
Amma ya Alhaji, ka yi saurin ba da yarinyar nan. Da abin da na so a ce ka yi bincike tukunna akan waɗannan mutane kafin a ba su 'yanci su shigo.
Na yi bincike. Ɗan babban gida ne. Kuma shaidu da yawa sun tabbatar mana da yaron nan mutumin kirki ne. Kai, zo nan. Kai, ban hana ka irin wannan ka shigo cikin gida babu sallama ba? An gaya maka gidan arna ne? Tashi kamar mun ba kamar zan tattaka ka. Neman soko. Aja, bari in yi la'asar in na dawo ma ƙarasa wannan magana.
Allah Hajiya ban da labari in ba yanzu kika zo ba. Amma zan yi mamaki a ce Fatima ta sani bata faɗa min ba.
To wai ma ya za a yi a ce Fatima bata san halin da Zara'u take ciki ba, alhalin duk duniyar nan ba wanda ya fi sanin halinta. Ko ni nan ma kaina.
Ko da ke na san daga inda matsalar take. Fatima tana cikin damuwa. Saurayinta da aka musu baiko da shi ya juya mata baya, ya ce ba zai aure ta ba. Kwanakin baya ma nan suka zo nan suka yi ta kukan su ita da 'yar uwarta.
Ko me yasa, wani dalili ne ya kawo haka?
To sai Allah, dan su ma sun ce ba su san dalili ba.
Allah ya kyauta. To ga goron. Kamar da yadda na faɗa miki ɗazu, wai an ce nan da sati 3 za a ɗaura auren.
Oh, ikon Allah. Haka Allah yake al'amarinsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Fatima, ya lafiya?
Eh, akwai wasu 'yan maganganu ne da nake so mu yi da Zara.
Auto.
Yawa.
Kin ga ko yanzu nan da muna tare da ita nan muna ta kulle kullen nan sai ta ce wai bari ta shiga ɗaki. Kila ma ko saurayin ne ya kira ta suke taɗi.
To bari in shiga in same ta.
To, sai kin fito.
Anti Zara kamar tana cikin matsala. Kullum idan ta zo ba haka muka saba yi da ita ba. Mukan yi wasa da dariya amma yau ta zo ko magana bata mun ba.
To, ba dai ta zo ba ko ma menene za mu ji tunda dai yanzu ta Zara'un na ciki.
To,
Sannan to. Babe, ina zuwa zan kira ka kaji?
Idan ma mafarki nake yi, to mafarki na ya masifar tayar min da hankali. Idan kuma da gaske ne, to ina tunanin ba kya hankalin ki, Zara.
Bari zan kira ka anjima, please, I'm sorry.
Da gaske ne shirye-shiryen aurenki ake yi? Aurenki saura sati 3? Yaushe kika haɗu da mijin? Har kuka yi maganar aure har aka je tambaya? Ban sani ba.
Ki haƙuri Fatima. Wallahi na yi haka ne saboda soyayyar da ke tsakanina da ke.
Ba ki da wani hujja wallahi. Ni tunanina ko tuntuɓe kika yi, za ki kira ni ki faɗa min. Ko murmushi wani ya miki akan titi za ki kira ni ki ban labari. Sai gashi wai kin haɗu da miji. Har kun yi maganan aure, har ya je gidanku, har ya yi tambaya, har an sa rana. Duk ban sani ba.
Babban abin da ya fi damuna shine rabuwarku da Nura. Bayan kun rabu da Nura, da kwana ɗaya na haɗu da Ahmad. Cikin kwana 2 rak ya turo mutanensa gidanmu. Kullum idan na zauna, ba ni da wani aiki sai kuka. Ina tunanin rabin jikina ta rabu da nata saurayin. Kuma gashi na samu. Wallahi Fatima, na fi son a riga aurenki kafin a yi nawa. Da ba don na shaku da Ahmad ba, wallahi da na dakatar da shi har sai kin samu wani saurayi ko kuma idan kuka daidaita da Nura. Na kasa zuwa miki da magana ne saboda kina cikin jimamin rashin Nura. Ta ya za na zo miki da albishir ɗin samun mijin aure bayan na san ke kina kukan rashi?
Wannan ba hujja ba ce, amma ke ba kya tunanin wannan albishir ɗin zai iya yaye min baƙin cikin da ke raina? Zai iya cire ni a baƙin cikin da Nura ya saka ni?
Ki haƙuri Fatima, don Allah ki haƙuri.
Gaskiya kar ki sake min haka. Kar ki ƙara yi min haka. Ya kamata a ce duk abin da kike ciki ina sane.
Na ji, ki haƙuri. To me na haɗa rai mana, ki haƙuri na ce ko?
Har yanzu ban gan shi ba baba, har yanzu ban gan shi ba. Duk ayyukan da ake kawo min a nan har yanzu ban ga wani mai kama da shi ba. Ka ce man ya kusa zuwa, ka ce man ya kusa, har yanzu ban gan shi ba baba.
Ki kwantar da hankalin iyata, sauran iris nan ba da jimawa ba za ki gan shi.
Na gaji da zaman nan baba, shi nake jira.
Ki daure ki haƙuri.
Kefa, me ke tafe da ke?
Ranke daɗe, baba ne ya turo ni, mijina ne ke son ya ƙara aure, ni kuma na fi son ko a makabarta kai makwabtaka da kabarin wata mace.
To, yaushe za a nuna min shi?
Ai baya nan, ya yi tafiya. Ya tafi umra, kuma ba zai dawo ba sai dab da auren. Amma ya ce min idan auren ya rage kwana 3 zai dawo.
Kai, wannan angon namu da ya kamata ki haɗa ni da shi a waya saboda in faɗa mishi in aka yi auren nan a jaka zai riƙa tafiya da ke, ba zai riƙa zuwa yayi nan yayi can ya baki ke kaɗai ba.
Kar ki damu, zan haɗa ku, amma sai gobe idan na dawo. Saboda yanzu da safe na san yana can yana bacci, baya tashiwa sai tsakiyar rana, saboda kwana yake yana ɗawafi.
Ki ce dai malami ne.
A'a, yana dai son addini.
Wai kada ki ce ma har yanzu hankalinki a tashe yake.
Hankali na a kwance yake mana. A'a, shirye nake tanadi duk wani wahala in har zan mallake ka.
Kina so ki ce min yanzu idan asirin mu ya toni cewa muna da dangantaka da ke, babu wani abu da zaki ji?
Zan ji wani abu mana. Amma ai babban mafi munin abin da zai same ni a duniya shine rabuwa da kai. Nura, na fi kowa son ka. Kuma a gurina ne za ka samu irin son da kake son a maka, kuma da irin kulawar da kake so.
Ni abin da ya fi bani mamaki shine har yanzu Fatima bata gane cewa akwai dangantaka tsakanina da ke ba. Kuma gashi yau rana ita yau ne za a ɗaura auren nan.
Ai har yanzu bata san ka dawo ba. Ce mata na yi ka yi tafiya kana umra. Amma babban tashin hankalin shine ranar ɗaurin auren. Ina so ka sa a ranka za a yi wannan bikin ne cikin tashin hankali da rashin natsuwa. Munafukai da yawa, musamman ma mata, za su mana munanan addu'a.
Ko me za su ce su ce, ni dai burina a rayuwa kawai in mallake ki. That's all. Allah nuna mana lokaci. Wannan boye-boyen duk mu daina shi.
Ikilima, me yake kallo haka?
Abin mamaki.
Mamaki me?
Mu tafi mu matsa daga wajen nan.
Ba ni kana suna ba?
Confirm.
Amma wannan labarin fa ya bani mamaki. To ita yanzu me take a wurinsa a nan wurin?
Sai Allah.
To ko tana ƙoƙarin sasantawa ne a sulhu a tsakaninsu ne?
Na samu abin da nake zargi. Kuma idan na tabbatar da gaskiya ne, wallahi sai na fasa.
Ke Ikilima, ba ruwanki, kar ki shiga abin da bai shafe ki ba.
Wannan abun ne zaka ce bai shafe ni ba? Wataƙila baka san abin da yake tsakanina da su ba. Dukkaninsu ƙawayena ne, tare muka yi karatu a jami'a. Daga nan sai gidan su Fatima. Ina shiga zan saki kwan a ɗakinta. Kuma wallahi idan na tabbatar da abin da nake zargi gaskiya ne, dukanmu sai mun taru mun tsine wa Zara.
Ban fahimci me kike nufi da nuna min wannan bidiyon ba, Ikilima.
Ke za ki bani amsa. Ni ma na shiga ruɗani. Saboda abin da na sani, Nura shine saurayin da zaki aura a da. Sannan kuma na gan su tare da Zara har na ɗauki fotonsu. Kuma auren Zara ranar Asabar mai zuwa shine abin da na sani.
Ba haka ba ne. Babu yadda za a yi hakan ta taɓa yiwuwa.
Kin san mijin Zara ne?
Ban san shi ba. Ban taɓa ganin shi ba. Ta ce min baya ƙasar nan, kuma ba zai dawo ba sai ana gobe ko jibi ɗaurin aurensu. Tashi. Tashi ki fita, Ikilima, don Allah. Tashi ki fita. Wannan labarin da kika zo min da shi, ko ƙarya ne ko gaskiya ne, babu abin da zai ja min sai baƙin ciki. Idan ƙarya ne, to kin cuci amintakana da ke tsakanina da Zara. Idan kuma gaskiya ne, ke ce mutum na farko da ta fara kawo min labarin da zai iya zama ajalina. Fita kawai.
To bari in gaya miki, ni kuma da ni ne ke, wallahi fansa zan ɗauka. Dan babu macen da ta isa ta min irin abin da aka yi maki. Ko uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya ba zan ƙyale ta ba. Babu ƙarya a abin da na faɗa maki, sannan wannan maganar da kika ji ki nemi gaskiyar abin za ki gani.
Hello? Nura, ni ce. Yanzu rashin mutuncin da za ku min kenan. A tsaya akan rabuwa da ni da kai mana. Yanzu ka rasa wacce za ka aura?
Fatima, babu yadda muka iya. Kin san an ce matar mutum kabarinsa. Mutum bai sai ya gujewa abin da Allah ya zaba masa ba. Ba mu muka haɗa kanmu ba. Allah ne ya haɗa mu kuma shi ya raba mu. Don haka, hello?
Maganar ki gaskiya. Nura ya yaudare ni. Zahra ta munafurce ni. Kilima, ki riƙe ni. Ji nake duniyar nan na juya min. Riƙe ni Kilima.
Ko asibiti zauna, bara na je na kira mama. Mu je asibiti.
A'a. A'a. Ba na so ki gaya mata yanzu nan sai na je gidan su Zara. Ba yanzu za a gaya mata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanayin da na gani a tattare da ke ya tabbatar min da abin da nake zargi gaskiya ne. Na gode wa Allah da ya sa yanzu kika aikata min wannan mummunan abin ba sai na auri Nura ba. Saboda na san ko na aure shi zaki iya aikata min haka tun da kika aikata haka yanzu. Laifin me na miki Zara? Me na miki kika aikata min wannan abin? Ina tambayan ki, ki amsa min. Laifin me na miki kika aikata min wannan abin?
Saboda ina son sa. San da nake masa ya ninke san da kike mishi sau 10. Kuma na ga mun fi dacewa da shi.
Kaico, na yi baƙin cikin rashin sanin wace irin mutum ce ke. Na riƙe ki da gaskiya, na riƙe ki da amana, na riƙe ki tamkar 'yar uwata. Ba na son ganin ɓacin ranki, ba na son ganin abin da zai ɓata miki rai. Amma Zara ki rasa wa za ki aura sai Nura. Saboda rashin imani da rashin hankali, Nura?
Ya na iya? Haka Allah ya nufa.
Ƙarya kike yi. Allah bai ce kai wa mutum mugunta da munafurci da zalunci ba. Balle ke da kike kiran kanki 'yar uwata. Rabin jiki fa kike kira na. Ko kin manta ne? Rabin jiki Zara. Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa tsakanina da ke.
Me ke faruwa ne tsakaninku?
Ba zan taɓa yafe miki ba.
Me ke faruwa? Me ke faruwa? Me ke faruwa? Me ya shiga tsakaninku? Gaya mini.
Baga ta ki tambaye ta, ta faɗa miki.
Zara'u, me ke faruwa? Me ya haɗa ku?
Umma ga ta nan a gaban ki, ki tambaye ta ta gaya miki abin da ke faruwa.
Kamar ya an tambaye ta, ina tambayan ki kina tambaya, kina ce min wai in tambaye ta.
Umma, saurayinta ne ta ƙwace. Saurayin da za ta aura Nura.
Subhanallahi wa iyazu billahi. Zara, Fatima, kar ki ce min dai maganar nan da yake gaya min gaskiya ne.
Eh, gaskiya ne.
Ki ƙara yin wata maganar banza a nan. Ki ce min wai duk ki rasa wanda zaki aura sai wanda Zara Fatima take so shine zaki ce wa zaki aure shi. To wallahi tallahi wannan auren ba za a yi shi ba. An kuma fasa.
Haba Zara. Tun muna yara muke tare da ke. Amma ki rasa wa za ki wa aka sai ni?
Wallahi tallahi hankalinki da izinin Allah sai kin aure shi ki haƙuri. Ai kawai Alhaji, a je a gaya mutane cewa an fasa wannan auren, ya nemi wata mana banda Zara.
Wani ɗaura auren? Babu. Babu wanda zai hana haɓa kamar a wasan kwaikwayo. Mutumin nan ya zo su nemi auren nan in masa alkawari kuma yau a ce an fasa? In kika ga an fasa ɗaura auren nan, To shi ya zo da kansa ya ce an fasa.
Alhaji saurayin Fatima ne fa.
To ina ruwana saurayin Fatima ne? Mutanen nan sun zo sun nemi alfarmar 'yata. Na ba su aurenta, na gayyaci mutane, an sa ranar auren nan, yanzu kawai ki zo min da wata magana na a fasa aure? Ba zai yiwu ba, su tafi can su karata, in yana so ya haɗa su biyu duka.
Wallahi tallahi Alhaji ko dan bakin mutane ba.
Ke, duk abin da mutane za su faɗi su faɗi, amma aure ba fashi. Kin ji wannan?
Wannan satin ne za a yi auren Nura Fatima. Wallahi idan ni ne ke ba zan bari ta mallaki Nura ba, sai dai ita ma baƙin ciki ya kashe ta.
To me kike so in yi? Babu abin da na iya. Kina ji mahaifinta ya ce in auren nan bai yi ba sai dai bayan ransa, me zan yi?
Da za ki amince, tunda ita ma ta kauce ma hanya, ke ma sai ki kauce hanyar sau ɗaya. Gwamma ke ramuwar gayya zaki don cutar da ke aka yi.
To me zan yi? Me ba abin da zan iya yi.
To shikenan. Sai ki zauna ki zuba masu ido. Shi yasa ake son yin abota da irinmu, waɗanda ba sa barin ko ta kwana. Da za ki amince da kin tashi mun tafi wani waje. Idan muka je wajen, na rantse miki da Allah aure tsakanin Zara da Nura ba zai yiwu ba har abada.
Wani waje kenan?
Wajen baba.
Wani baba?
Sunansa kenan. Amma idan kina so in maki gwari-gwari wajen boka za mu je. Idan muka je wajen, sha yanzu magani yanzu. Ranki ya daɗe.
Ba ke ce kike da matsala ba, ki bar ta ta yi bayani.
Dama kama wata ce.
Baba ya faɗa min komai, me kike so a yi masu?
Kada a bari su yi aure, a raba su. Amma bayan wannan bana so a taɓa ɗaya daga cikinsu.
Shi ne wannan?
Lallai su ne.
Eh, su ne.
Baba! Baba! Baba!
Nijira, wannan wani irin kira ne haka?
Gashi na a kusa da ni, na gan shi.
Shikenan magana ta ƙare. Ki kira shi ya zo gobe, sai mu tare jama'a ɗaura maku aure. Ha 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 ha!
Na jima ina jiran ka mijina, sai yau na ganka. Kun zo min da abun na daɗe ina jira. Wannan saurayin shine mijina. Na jima ina ganin shi a mafarkina, kuma tun daga lokacin nake begensa. Mahaifina kullum cikin aiki yake ta yadda sanadi zai kawo shi wajena. Ba zan karɓi komai daga wurinku ba. Na sallame ki da ke da Zara. Ba wadda za ta aure shi, ni ce matarsa. Kuma daren nan zai zo wajena. Na yi muku aikinku, ni ma na samu abin da nake so. Kai!
Zaharat.
Ƙyale ta ka zo wajena. Ka bi duk hanyar da zuciyarka take nuna maka. Zo gare ni mijina.
Ina zuwa.
Ina zuwa kuma?
Ga nan zuwa.
Ku, na sallame ku. Ku fita. Ku fita!
Ku ta ku mana ana muku magana kuna na.
Ina ne nan? Kuma wace ce ke?
Sunana Nijira, ‘yar ɗaya daga cikin manyan bokaye na duniya. Mahaifina da ni kaina muna da aljanu masu tarin yawa waɗanda suke yi mana bauta.
To me haɗina da ke? Kuma me sila zuwa ta nan wurin?
Soyayya.
Soyayya? Wace irin soyayya?
Sama da shekara 5 a duk lokacin da na kwanta sai na ga wani mutum mai irin siffofinka a mafarkina. Tun ban damu ba har na fara kwaɗaituwa a mafarkin. A hankali har na kamu da sonka. Da na ba wa mahaifina labari sai min alƙawari akan in dai har akwai mai irin siffofinka a duniya to zan gan shi kuma zan mallake shi. Yau ga kana a gabana a cikin aikina aka kawo min kai har gida.
Kin yi a banza dan ba zan taɓa son ki ba har abada.
Haba mijina, ai cusa soyayya a zuciya ba wani abu ba ne mai wuya a gare ni. Na sha haɗa soyayya a nan wurin ta fi dubu. Nura, zuciyarka a hannuna take, zan iya buɗe ta a duk lokacin da nake so in shiga.
Ƙarya kike wallahi, ba zan taɓa son ki ba har abada.
Daina kallo na.
Ba zan daina ba.
Na ce ka daina kallo na.
Na ce ba zan daina ba.
Me yasa?
Saboda babu wadda nake so duk duniya sai ke.
Hajiya, har yanzu ba a gan shi ba. Duk garin nan ba inda ba a bincika ba, ba labari.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani ma abin damuwa, duka wayoyinsa a kashe suke. Kuma yarinyar da zai aura tana asibiti a kwance saboda yadda ta ɗumauta da jin labarin yadda ya fita.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Yanzu a firgice take, ba ta hayyacinta.
To ni dai ka taimake ni, ni ban da wani, shi kenan gare ni. Ɗa kenan ƙwaya ɗaya kamar rai. In kai ba za ka je neman shi ba, ni zan je. Ka taimake ni.
Ina zuwa. Hello? Hello, DPO. Yes. Eh, wallahi har yanzu ba labari, DPO. Ba wani labari, duk kafafen yada labaran nan ba inda ba mu tura cigiyarsa ba.
La ilaha illallah.
Babu gaba ɗaya, ba wani labari. Okay, sir. Okay, sir. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Okay, sir.
Me ya ce Alhaji?
Ya ce suna nan suna ta go round, suna ta bincike. A yi haƙuri.
Ha, kai za ka iya samun wani, ni yanzu fa na riga na gama.
Wacce ta shaida mana al'amarin ta ce a daren jiya da abin ya faru suna tare da Nura. Sun yi sallama zai tafi gida, sai kawai ta ji yana cewa yana zuwa, yana zuwa. A taƙaice dai, kamar yadda Zara ta faɗa, sai ta ga Nura kamar walƙiya ya fita da gudu. Kafin giftawa da bismillah sai ya ɓace. Ana roƙon duk wanda Allah ya sa ya ga Nura ko mai kama da shi, ya taimaka ya sanarwa jami'an tsaro ko kuma ya buga lambar waya kamar haka: 07065717333.
Kashe TV. Kukan me kike yi? Ni a gani na bai kamata ki masa kuka ba. Babu laifi don kika nuna rashin jin daɗin ki. Amma kuka akan Nura da Zara ko kaɗan ni ban goyi baya ba. Sakamakon abin da suka miki ne Allah ya fara nuna musu.
Duk tsanani ko shan wuya ba za su sa a sadu da ba. Ba Fatima ba Zara ba, an yi karo da matsubbata tare da kuncin zuciya ga rashi na masoyiya. Zara da Fatima, Zara ko Fatima, Fatima ko Zara, Fatima ko Zara, sanya wa zuci salama shi ne kika yi kyan girma. Fatima ko Zara, Fatima ko Zara. Fatima ce.
Ai gara ma ya auri Zara akan ya auri wata kafir wanda ko addini ma bata sani ba. Na cuce ka Nura. Na yi maka abin da kai baka yi min ba. Na raba ka da iyayenka. Na raba ka da addininka. Na raba ka da duk wani farin ciki naka. Abin da na maka ya fi abin da ka yi min muni. Na raba ka da iyayenka. Na raba ka da addininka. Na raba ka da duk wani farin ciki.
Ke lafiya ina zuwa?
Mama, ba zan jima ba zan dawo. Zan je na faɗa masa inda yake, na san inda yake.
Fatima!
Hajiya, abin ne na damuna.
Fatima.
Wace Fatima kuma? Wace ce wannan?
Ita ce yarinyar da Nura zai aura ta.
To, kuma shine na ganta haka wujiga wujiga. Lafiya?
Na san inda yake.
Me?
Kin sani?
Kin san inda Nura yake?
Eh,
Subhanallah. Kin san inda yake? Hajiya kin ji. Fatima, ba mu ga ta zama ba. Tashi za mu biya ta police station mu sanarwa 'yan sanda sai mu je can. Abin da za a yi kenan.
A dawo lafiya.
Wani ba zan iya gane wani ba. Sai dai in ɗauke ki jama'a
Ba matsala. Sai daga nan ma sai mu je mu samu Malam Ibrahim. Kin san shi Malam Ibrahim hatta aljanu tsoronsa suke ji. Sai mu haɗa da shi mu tafi. Wannan ba wani abu bane.
An jima kaɗan idan mutanen Turkiya da na Yemen da na Amerika suka iso, za a ɗaura auren ‘yata Nijira da angon ta Nura.
Haka ne baba.
Amarya ta ce za ta ɗauki angonta su je yawon shaƙatawa a ƙasashen duniya.
Haka ne, haka ne, haka ne. Haka ne baba.
Ku juya, yau ba aiki, yau ranar ke, me da ku?
Zuwa muka yi ka ba mu ɗanmu mu tafi da shi.
Surukina ne yanzu za a ɗaura aurensa da ‘yata Nijira.
Yanzu kuwa baba.
Kai ma ka san wannan auren ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kai! Ba abin da zai hana wannan ɗaura auren.
Baba? Wa sun ga wannan mutumin duk sun waɗe, kada mu ma waɗe ya za mu yi.
Aljanunku ba za su amfana muku da komai ba. Mu kuma aljanunku ba za su cuce mu da komai ba. Ni da kuka gani ba na tsayewa inuwa ɗaya da aljani. Duk aljanin da ya gani sai ya gudu. Duk aljanin da na tsaya da shi sai dai idan wannan aljanin salihi ne.
Yanzu ni kuke so?
Abin da nake so, ku ba mu ɗan mu tafi da shi.
Kai Nura, tashi ka bi su.
Tashi mana.
Ke kuma an fasa auren.
Baba ina son sa, ni ina son shi baba.
Daga yau Na datsa soyayya da ke tsakaninki da Nura. Ni dai malam, kar ka mun komai.
Kuma dole
Ga ɗanku nan ku tafi da shi.
mun haƙura.
Ina gargaɗinka da ka ji tsoron Allah. Ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah la yulmi lizalimi hatta akhazahu fa in akhazahu lam yaftiltu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya ne wa azzalimi talala asirin da ya danke shi, in ya kama shi kuma ba zai sace masa ba. Ka ji tsoron Allah, ka sani Allah zai tashe ka gabansa. Ga munanan aikin da ka aikata, ga kyawawan ayyukan da ka aikata. Kuma ina ja ma kunne da cewa gidan lahira gida ne guda biyu kawai, ko dai aljanna ko dai wuta. Baka da taurin kai ko jarumta da zaka iya jurewa azabar Ubangiji. Na baka dama kanka hisabi.
Mu kaji baba. Ya baka dama kawai kanka hisabi. A wannan riga za ka bar dama tun makai ka ana ta baba. Ke nan baba, baka dama kawai kanka hisabi baba.
Ka yi haƙuri Nura. Ka yafe mu. Na san ban kyauta maka ba. Amma ba laifina ba ne. Ikilima ce ta ja ni.
Na ga ta damu ne kullum cikin kuka. Ni kuma na yi baƙin ciki da irin yadda aka zalunce ta.
Kai Nura, ashe ƙarya ka zo kai mana? Ka ce ita ta juya maka baya? Alhali kuma ba haka ba ne? Ka sa muka je muka tambayo? Kuma bayan yarinyar da muka je muka tambayo din ashe ƙawaye ne da ita Fatima kud da kud.
Gaskiya Nura baka kyauta ba.
Maganar gaskiya Nura, ka saka Fatima a cikin mummunan bakin ciki, kuma wannan damuwa ta shige ta ne saboda tana masifar sanka. A dalilin wannan damuwa sai da Fatima ta so ta yi shirka, amma ta kauce hanyar ne ba don tana so ba. Yanzu gane suka sata a hanyar da ba za ta balle ba, amma da ike ba halinta ba ne, sai ta shigo cikin nadama bayan ta aikata irin abin da ta aikata, sannan kuma ta shiga damuwa akan ta jefa masoyinta a cikin wani mummunan hali. Nura, na tabbatar maka da cewa Fatima tana masifar sanka, kuma sannan ta nuna ita ba muguwa ba ce. Inda ba ta yi maka wannan masifar soyayyar, da sai ta barka ka zauna a cikin wancan halin da kake a cikinsa. Amma da yake tana son ka, ba ta yi hakan ba. Sai ta zo ta fallasa kanta, tana kuka, tana neman hanyar da za a bi a je a ceto ka, ko da ko ita za a ɗaure ta. Fatima ta zaɓi ka bar wahalar da kake ciki ka dawo cikin gidanka, ko da ku ba za ka aure ta ba, aminiyarta za ka aura. Ta amince ta siyar da soyayyarta da jin daɗinta domin farin cikinka. To, ni a ganina duk mutumin da ya zaɓi farin cikinka a kan nasa, to wannan shine masoyi na haƙiƙa. Hajiya, baba inda Fatima ta burge ni sai inda ta kula da amincin aminiyarta, ko so ɗaya bata ci amanarta ba, sai da ita aminiyarta ta ce ta ci amanarta ta butulce mata. Fatima ta shiga mummunan hali dangane da yaudarar da aminiyarta ta yi mata.
Sannan Fatima amintacciya ce. Malam Nura, yanzu Fatima tana roƙonka gafara irin abin da ta rasa a san da kai ka yaudare ta. Nura, wallahi tallahi Fatima tana masifar sanka, kuma za ta riƙe amanarka, ba za ta ci amanarka ba, ba za ta cuce ka ba. Amma ina jiye maka tsoron yadda za ku kasance da waccan. Tun ba ma a ce an yi mata irin abin da ta yi wa ita aminiyarta ba. To, ga hannun hagu ga hannun dama, ya rage maka sai zaɓi na gare ka.
Fatima, ki yarda da ni. Wallahi ban san haka kike so na ba. Kuma duk abin da malam ya faɗa na ji ya shiga kunne na. Da haka ki yafe min ki dawo mu zauna. Malam, idan dai har Fatima ta yafe min kuma ta amince da wannan magana, ina so kar a bar nan wurin a sa ranar auren mu. Don ba na so a ja lokaci Fatima ba ta zama matata ba.
Fatima, ki taimaka ki dawo garin Nura. Ki taimaka da Allah. Ki yi haƙuri.
Nura, ko da baka aure ta ba, wallahi ba za ka aure Zahara ba. Ka ji na gaya ma.
Ni wallahi ko a jikina da ya dawo da kada Allah ya sa ya dawo duk ɗaya ne a wajena.
Allah ya sa ma kar ya dawo.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.